Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shirin da muka saba gabatar muku wanda yake na editing ɗin bidiyo da wasu abubuwan da suka shafi waya gaba ɗaya. So insha Allah wannan bidiyo ɗin namu na yau shine farkon darasi wanda za mu fara yi a kan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo da Power Director. In ba ku manta ba, a lokacin da muka fara editing ɗin bidiyo da KineMaster, mun yi magana ne akan cire background, yadda ake cire background ɗin bidiyo a KineMaster. To yanzu a lokaci guda shi ma Power Director za mu fara da abin da ya shafi cire background ɗin bidiyo. Ya za ka cire background ɗin bidiyo a cikin Power Director wanda ake editing ɗin bidiyo da shi? Yanda za ka cire background ɗin ya zama ya samu fita kamar yadda kuke ganin na wannan, to ana fidda shi kamar haka. Kuma dai daman yanzu mun dawo aiki da shi ne kai tsaye saboda ya zama mun nuna muku abubuwan da za ku yi na editing ɗin bidiyo ɗin. To insha Allah wannan bidiyo ɗin insha Allah mun yi editing ɗinsa da Power Director kamar yadda kuke gani, kuma insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kawo muku abubuwa wanda suka shafi Power Director wanda za ku iya editing da shi. Dan kamar yadda na muku bayani a baya cewa shi Power Director za ku ga cewa wani lokacin ma za ku ga editing ɗinsa ya ma fi na KineMaster kyau. Akwai abubuwan da yake da shi, kayayyaki ne masu yawan gaske wanda an saka su a cikin wani application, musamman application ɗin da muka yi muku nuni na ƙarshen wannan wanda za ku ɗauko shi mai kyau original. Na san mun yi muku bidiyo mun nuna muku yadda za ku ɗauko shi. To insha Allahu rabbi ku biyo mu cikin bidiyon, kar ku manta. Amma da Allah kafin nan ku danna mana alamar liking, ku danna mana alamar liking, don wannan shi zai ba da dama bidiyo ɗin ya je inda bai je ba. Kar ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana liking, ku mana sharing ɗin bidiyon zuwa communities na community na YouTube ɗinku da kuma sauran Facebook, WhatsApp da sauransu. Idan bidiyon ya burge ka, da Allah kar ka manta ka danna mana alamar liking. Ku biyo mu cikin bidiyon ku ga yanda bidiyon zai kasance insha Allah.
Na'am, alhamdulillahi. Kamar yadda na yi muku bayani, na ce muku wannan darasin namu na yau na farko kenan, ko da ke zan ce na farko ba, wato a cikin dai wannan editing da muke nunawa a wannan channel na Kayan Hausa TV, shine yanda za ka cire background a cikin application ɗin Power Director. To kamar yadda mun riga mun yi bayanin cewa kowa ga yanda zai ya yi downloading ɗin application ɗin. To yanzu abin da za mu yi yanzu, ga application ɗin nan daman yana kan wayar mu, ba wani sabon abu za mu yi daban ba, sai ka shiga kan shi application ɗin kamar haka. Idan ka shiga kan application ɗin bayan daman ka yi install ɗin shi, to zai kawo ka nan. In ka duba daga nan sama za ka ga inda aka sa new project. To wannan gurin da aka wannan plus ɗin kenan, sai ka danna kan gurin kamar haka. Idan ka danna nan gurin kamar haka, za ka ga daga nan gurin akwai inda aka sa project name ko kuma nan project. To za ka ga akwai wannan nambobi, wato sun baka dama ne in shi project ɗin da za ka yi aiki da shi za ka iya ka sa mishi suna. Misali kamar project ɗin dai kawai project wanda kana zuwa ko za ka gane cewa wannan folder project ɗin wannan na ɓangaren abin da ya shafi kaza ne. To yanzu bara mu sa mishi background a nan gurin. Mu sa mishi suna background misali ko don kada kuma mu ɓata lokaci. Misali mu sa mishi background ko mu sa mishi video background ko background, duk ɗaya ne duk wanda muka sa. Idan muka gama sawa, sai mu zo mu zaɓi wannan zaɓin saboda shi ne ake amfani da shi abin da ya shafi ɓangaren YouTube. Za ku ga gashi nan ma ɓangaren abin da ya shafi YouTube suka sa. To da haka wannan zaɓin za mu ɗauka. In ba ku manta ba, ko a KineMaster ma nan muke ɗauka, da haka sai mu ɗauke shi kamar haka. Idan ka danna shi za ku ga wayar ta juya, ga yanda ta dawo ta kwanta kuma. To abin da za ka yi na farko, bara mu danna wannan kibiyar ɗin, ku duba ta daga nan sama daga ɓangaren hannunka na hagun kenan. In ka danna kamar haka zai yi baya da kai.
Zai kawo ka nan gun, za ka ga gashi nan wannan filin babu komai, ba bidiyo, ba hoto, ba komai a wurin. Yanzu ka ga project ɗinka zai fara aiki, za ka ɗauko background ɗin bidiyo. Na farko abin da za ka yi kamar yadda yake a KineMaster shine za ka ɗauko background farko. Background, yanzu bara mu je mu ɗauko background, sai mu zo nan gurin, ga wasu abubuwa nan guda uku wanda suke da zanen fari, to sai ka shiga na tsakiyar su, gashi nan, sai ka danna kamar haka. Idan ka danna kamar haka zai kawo ka nan. A nan gurin za ku ga nan duk bidiyo ne, ba hotuna ba ne. So in kun duba daga nan sama za ku ga wani gida inda aka sa bidiyo, gashi nan gurin yayi blue haka sosai, gashi nan yana nuna muku. To ba nan za ka shiga ba, sai ka zo nan inda aka rubuta photo ɗin nan, gashi nan a nan da alamar photo ɗin, sai ka shiga kan shi kamar haka. Kana shiga zai kawo ka nan, za ka ga nan duk hotuna ne. To a cikin hotunan ka ga za ka je ka lalimi background ɗin da za ka sa wa bidiyon naka. Da haka yanzu bara mu duba mu ga wanne background ne ya kamata mu sa. Sai mu zo nan gurin, ga wani folder nan, sai mu shi danna ta kamar haka. Kana dannawa za ka ga ta kawo ka nan gurin. So amma kuma misali bara in ɗan yi baya kaɗan. In ta kawo ka nan gurin za ka iya ka taɓa haka. Za ta kawo maka wani guri, za ka ga plus, plus za ta iya kama wani plus haka. Plus zan ce kenan, eh, plus za ta kama da wani play. To amma za ka iya shiga a plus ɗin ne. Da haka shi wannan ko da yake ba ma mu zo gurin ba kenan ashe. Na'am, yanzu ga folder kamar yadda kuke gani, mun shigo cikin folder da za mu ɗauki wannan hoto na background. To sai mu duba mu ga wannan background ɗin ne za mu ɗauka wanda ya mana. Yanzu bara mu ɗauki wannan misali. In na taɓa shi kamar haka za ku ga ya kawo ga plus ɗin nan, nan nake so in muku bayani ɗazu. To wannan plus ɗin kun gan shi ya yi blue nan. To in ka shiga nan kawai play zai yi ka gan shi. Za ka gan shi ya zama babba, ya cika fuskar ka gan shi. Amma mu yanzu ba so muke mu gan shi ba, kawai insha Allahu zai mana. Da haka wajen wannan plus ɗin sai ka danna shi kan shi kamar haka. In ka danna za ku gan shi ga shi nan ya dawo ƙasa a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ga kibiya wannan ta nan ɓangaren hannunka na hagu, sai ka danna ta kamar haka. Idan ka danna ta sai ka zo dai ka ƙara danna ta dai kamar haka. To za ka ga ga hoton wannan ya bayyana a nan, za ka ɗan taɓa kan shi kaɗan, sai ka kama wannan leɓen daga nan sai ka ja, wato ka buɗe shi. So za ka iya ka sa hannunka ɗaya ɓangaren dama, ɗaya ɓangaren hannu, sai ka haɗe su ya zama haka, ka haɗe shi kamar dai yadda yake a wancan videos da muka, sai ka haɗe shi kamar haka, ka haɗe shi, ka haɗe shi yadda in ka ɗan ja shi ko yaya zai nuna ya jawo. To ga shi kamar yadda kuke gani, ga shi kamar haka, sai ka ja gwargwadon adadin mintunan da kake so ka ja, wato gwargwadon adadin tsawon bidiyon ka, to shi za ka ja. Yanzu mu ƙaddara cewa ni yanzu bidiyo ɗina tun da daman gwaji za mu bai wuce minti, misali minti 1 ba. To ga shi nan wannan tsawon minti 1 ne. Yana zuwa nan gurin kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga mun gama sa background ɗin bidiyon mu. Bayan ka gama sa background ɗin bidiyon ka kamar haka, sai ka zo ga nan gurin. Kamar yadda kuke gani nan gurin, a wannan gurin za ku ga zaɓuɓɓukan sun zama guda huɗu. To wannan za ku ɗauka, ga shi nan mai wani me zan ce, ga shi nan dai a nan kun gan shi nan. Wannan in ka biyo daga sama shi ne na uku, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna nan sai ka zo ka duba nan gefen dai ɓangaren hannunka na hagu, za ka ga wasu zaɓuɓɓuka guda biyar. To wannan zaɓuɓɓukan guda biyar sai ka zo ka ga can title aka sa, nan videos, nan kuma photo, nan kuma sticker. To yanzu abin da za ka yi nan wajen bidiyo ɗin nan sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna wajen bidiyo ɗin nan sai ka zo ka ga nan duk gaba ɗayansu nan gurin videos ne wanda suke kan wayarka, folder folder, ga folder camera nan, exporting KineMaster, ga shi nan folder kala daban daban. To sai ka zo ka duba wanne bidiyon ne kake so ka cire a background. To mu ga bidiyon yana cikin wannan folder, a cikinsa ne za mu ɗauko bidiyon da za mu cire a background. Sai ka danna kamar haka, sai ka zo ka zaɓi bidiyon da za ka cire masa background ɗin. To misali mu ga bidiyon da za mu ɗauka nan, wannan ga shi nan shi za mu cire background. In ka ɗan danna shi zai ka danna wannan plus ɗin kamar haka.
Za ka ga shi ma ga shi nan ya yo ƙasa, ya dawo nan ƙasa. To kawai yana yin haka, sai ka zo ka taɓa wannan kibiya ɗin ta ɓangaren hannunka na hagu, sai ka danna kamar haka, sai ka ƙara dannawa. In kamar yadda na danna ɗin nan, za ku ga hoton, ga background ɗin, ga kuma bidiyon a saman background ɗin. To abin da za ka sai ka ɗan taɓa kan hoton kaɗan a bidiyon kenan, shi kenan sai ka kama shi ka buɗa shi, misali ka buɗa shi gwargwadon yadda kake son girman shi. To mu ƙaddara cewa ni iya haka nake son girman shi. In kun kula sosai za ku ga cewa yana da leɓe ne daga nan gefe, ga shi nan. To yanzu misali mu ƙaddara cewa ni haka nake son faɗin shi da girman bidiyon da komai misali. To abin da zan yi yanzu, bayan na yi wannan, shi kenan sai in zo in taɓa kan bidiyon wanda zan cire a background ɗin, sai in taɓa shi kamar haka. In na taɓa shi sai in dawo nan ƙasa, za ku ga ga wani alama nan ta gogewa, ga kuma wani abu nan fensir ne ga shi nan a nan ƙasa ya ɗan yi blue daga ɓangaren hannunka na hagu, sai ka ɗan danna kan shi kamar haka. Idan ka danna shi zai nuna maka wasu abubuwa a nan, ga su nan rututututu. To ba ruwanka da su, sai ka matso, ka matso, ka matso, za ka ga wani waje da aka rubuta chroma key. Kun gan shi nan? Wannan chroma key ɗin shi ne za ka danna. Kun gan shi, chroma key, sai ka danna shi kamar haka. So in ka danna shi zai kawo ka nan gurin, za ka ga wasu abubuwa ga su nan. To sai ka zo nan gurin, za ka ga wani kamar adda ne zan ce nan ko menene dai, kamar adda dai haka. So sai ka shiga ka ɗan taɓa kan shi kamar haka. In ka taɓa shi za ka ga addar ta dawo nan sama. Ka ganta a nan saman nan, ga ta nan a saitin jikina daga nan saman nan. So sai ka kama addar sai ka dawo da ita kan kore ɗin wannan. Kan kore, ba kan nan ba, kan kore ɗin za ka janyo ta. Sai ka shika shi. Kana shikawa za ku ga gashi nan, za ku ga gashi nan har ya cire background ɗin. So yanzu abin da ya rage ma za ka iya ka saita shi gwargwadon irin saitin da kake da buƙata. Ga shi nan guraren saiti, kun gan shi nan. To za ka iya ka saita gwargwadon daidai yadda ka ga cewa shi ne daidai. To za ka iya ka saita kamar yadda kuke gani yanzu kamar haka. Haka misali, haka shine muke so, ya isa haka tunda gwaji ne. Sannan kuma in kun kula sosai za ku ga wannan farin abu akan wannan ya hau tsakiyar koren nan. To idan background ɗin da za ka cire ɗin ba green ba ne, to in kore ne za ka dawo kore, a blue kai, in blue ne za ka dawo kan blue, in ja ne, in ma wanne kala ne a nan za ka zaɓi kalar da ya dace da background ɗin tun farko. Amma mu yanzu kun ga da yake kore muka cire, ya zo ya ɗauko mana daidai nan gurin. To yanzu kun ga mun cire background, yanzu sai mu bar shi mu koma baya kaɗan mu ga yadda zai kasance. Sai mu dawo daga nan saman nan, kun gan shi nan? Wannan back ɗin na baya na saman nan, sai mu danna shi kamar haka. Muna danna shi za ku ga muna yin bayan nan, za ku ga ga bidiyo ɗin ga shi nan ya fita. Yanzu misali bara mu shika bidiyon ku gani. Kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu ga bidiyo ɗin nan, ga shi nan na cire background ɗinsa, ga shi nan ya fita tangararan kamar yadda kuke gani. Bara ma ɗan ƙara hasken kaɗan. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan bidiyon ya fita sosai yanda ya kamata. Za ku ga cewa ya ma fi KineMaster fitar da background ɗin. Domin kun kula sosai za ku ga a jikinsa nan babu wani alama na kore-kore wanda yake nuna cewa background ɗin aka cire. Duk wanda ya gani kawai zai tunanin cewa a wurin aka ɗau bidiyon, ko kuma ya ta mamakin sa gwargwadon yadda zai yi mamaki. Don haka yanzu in ka gama wannan, ka gama gaba ɗaya, yanzu kawai abin da ya rage maka za ka yi saving ɗin bidiyo ɗin ne kamar yadda kuke gani. To gurin saving, kun ga gurin saving nan daga nan sama, wannan kibiyar da ta yi sama ita za ka danna kamar haka. Idan ka danna wannan kibiyar sai ka dawo nan gurin, za ku ga save gashi nan a nan sama. To sai ka ɗan danna kan gurin. Idan ka danna zai kawo ka nan gurin, za ku ga ga sunan project ɗin namu a nan sama. Nan kuma za ku ga ga an rubuta Full HD, ga kuma wannan HD wannan mai 720, ga kuma SD mai 360. To wannan mai na farkon, wannan full HD wanda yake da 1080, to shi ne wanda zai zama ƙarshen kyau na bidiyo ɗin, wato zai fita da quality shi mai ƙarfi. So wannan shi ne mabiyinsa, wannan shi ne mabiyinsa. To don haka yanzu abin da za ka sai ka shiga nan gurin, ba wannan wani setting, ba setting nan ba, nan gurin za ka shiga kamar yadda kuke gani nan, sai ka danna kamar haka. Kana dannawa za ka ga gashi nan nan gurin yana tafiya, gashi nan za ka ga wani blue, gashi nan yana zagayawa. Na'am, kamar yadda kuke gani gashi nan ya kai 60, gashi nan a 90, gashi nan ya kammala. To kamar yadda ya kammala ɗin nan, in sharing ɗinsa za ka zuwa wani waje, za ka iya kai danna wajen share ɗin nan. In kuma kana so kawai dai ka ya riga ya ji kan wayarka ne, ko kana so ka play ɗin shi, gashi nan da za ka danna tsakiya, ko kuma kawai ka danna done haka, shikenan. Yanzu da haka ya riga ya save a kan wayar mu kai tsaye kenan. Da haka insha Allah wannan hanyar za ka bi kai ma ka cire wa bidiyon ka background da Power Director. Lalle wannan shine kusan darasinmu na farko farko. Da haka insha Allahu za mu ci gaba da kawo editing ɗin bidiyo a cikin wannan application mai girman gaske, wato application ɗin Power Director, wanda insha Allahu kuma za mu ta yi ba har sai mun kai ga ƙarshe. Ko da yake ba zan ce za mu kai ƙarshe ba, za dai mu yi abin da insha Allahu za mu iya yi insha Allah. Da haka muna godiya sosai. Da Allah kar ku manta ku danna bidiyon nan liking, ku danna bidiyon nan liking domin sanar da ku sabbin, domin yaɗa bidiyo ɗin ya je inda bai je ba. Sannan kar ku manta da Allah ku mana sharing ɗin bidiyo community da sauransu don ƙarfafa mana gwiwar yin aiki ɗin tuƙuru. Muna godiya sosai. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.